Kuma bar mana misalai, sannan ga ayoyin Alƙur'ani, ga kuma hadisan manzon Allah, sannan ga salafu salih. Wannan ya ishe mu koyi. Allah Tabaraka wa ta'ala, dukkan masallatai wanda ake karance-karance Alƙur'ani da ake karanta siyarori da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sashen hadisansa, da niyyar faɗakar da mutane, da niyyar koyar da su, da jagorantar da su, da lurar da su zuwa ga abin da zai masu amfani a addininsu da duniyarsu. To Allah ya sa ana yin shi domin Allah, Allah kuma ya karɓa. Duk abin da aka yi shi ba da niyyar Allah ba, to ba na Allah ba, ko da aiki irin na Allah ne. Abin da aka yi shi domin Allah, to na Allah ne, kuma Allah zai karɓe shi. A bara mun kwana a cikin izifin lam yanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Mun samu sumuni biyu a ciki, a inda muka kwana a kan sumunin laisu sawa'a. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu dora a kai da tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa. Wanda Allah ya karɓa mana, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana, kuma Allah ya sa mu zamo mun amfana da abin da muka ji, mun yi riƙo, mun yi koyi da abin da aka koyar da mu don albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aiki da ilimi shine maqsudin neman ilimi. Wani malami na cewa: wa alimun bi ilmihi lan ya'malan mu'azzamun min qabl ubba, mu'azzamun min qabl ubbani wasal. In mutum ya san wani abu na ilimi kuma bai yi aiki da shi ba, to kafin a kai masu bautan gumaka wata shi ya wuce da shi wuta. Wannan a saka duka maqamin Mahmud. Saboda haka kaga da Allah ya tashi sifar da su wa'annan sashin Yahudan, sai ya ce Yahudawan, ya ce ai yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah Alqur'ani, ana al-layli, cikin dare, wa hum yasjudun. Ka gani, ya suna masu sato sujada suke karatun Qur'anin ba, suna sallah ne. Abin da ya kira yasjuduna anan, wato saboda duk abin da ka san ana yi a cikin sallah, in muka za mu sallah da za mu fara yi niyya ko mu kabbara. In muka yi kabbara sai mu shiga sallah, Fatihatul Kitab, sura, an gama ruku, an gama a miƙe, an gama a sujada. To sai Allah ya ce ya tura ayatin lahi ana al-layli wa hum yasjudun, suna karanta Alqur'ani. Tafa'alu min khairi fa inna Allah bihi alim. Saboda haka duk abin da ka aikata, Allah Tabaraka wa ta'ala, yadda ka ga misali da ka ga an miƙa ma littafin daga dama, ka san ta kyau kenan. Da ka an miƙo littafi ka yaka aka kada hannu aka ce wannan za ka karɓa, za ka tsara na ce kenan, sai mu ce sai ka zo ka zauna a duniya ba kai koyi ba, ka cutar da kanka, ba amfani da kanka da rayuwarka na duniya ba, ka ƙarar da rayuwarka cikin sabon Allah, ka ƙarar da rayuwarka cikin cutar bayan Allah, ka ƙarar da rayuwarka cikin ha'inci, ka ƙarar da rayuwarka cikin rashin gaskiya, ka ƙarar da rayuwarka cikin abin da baya da amfani, kuma abin da aka hana ka ka aikata. Saboda haka wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, min khairi ya'lamu Allah. Allah falan tukfaru, ba za a kafirci muku, ma'ana ba za a hana kula da wani abu ko ba za a ɗage muku, ba za a ɓoye muku wani abu daga cikinsa ba. Su banki suna iya zare maka kuɗi, kaga su suna so su ƙaru ke. Shi ko Allah baya buƙatar komai a wurinka, bai neman komai. Wallahu ghaniyyun wa antum fuqara. Shi baya buƙatar komai, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Haka Allah ya ce ka riƙa masa bauta, ai ya gaya maka.